Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci ta cikin shirin Lafiya Uwar Jiki, shirin da ke zuwar muku a kowane mako daga nan Global Hausa Radio, mu yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta na shafin YouTube, TikTok har ma da shafinmu na Facebook, inda mukan tattauna batutuwa da suka shafi lafiyar ɗan adam. A wannan makon za mu tattauna akan cutar zazzaɓin cizon sauro. Rahotanni sun bayyana cewa a kowace shekara kusan mutane miliyan 290 ke kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro, inda sama da mutane 400,000 ke rasa rayukansu a sanadiyyar wannan cuta. Zazzaɓin cizon sauro, wato malaria a turanci, cuta ce da take damun mutanen duniya, musamman mutanen Afirka, kuma wannan cuta tana ɗaya daga cikin cutukan da suke damun mutanen Najeriya, kana kuma tana iya shafar yara, manya, tsofaffi, maza da kuma mata. Malaria cuta ce wadda take saka zazzaɓi, ciwon kai, kasala, amai har ma da ciwon jiki. Idan kuma cutar ta yi tsanani, za ta iya haddasa ƙarancin jini ko fita daga hayyaci, jijjiga, har ma a wani lokacin a kai ga rasa rai. Jin hakan ya sa muka tuntuɓi masana kiwon lafiya don jin ƙarin bayani akan wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro, inda ya bayyana mana cewa.
Malaria wata cuta ce da take faruwa sakamakon cizon sauro na macen sauro da ake kira female anopheles mosquito, amma ita ma ba kowacce ba, sai wadda take ɗauke da ƙwayar cutar malaria. Akwai rigakafin cutar malaria? Eh, ƙwarai da gaske akwai rigakafin cutar malaria, ma'ana akwai allurar rigakafin cutar malaria wadda musamman a shekarar 2023 ɗin nan World Health Organization ta tabbatar da ingancinta, kuma ana yin ta musamman a guraren da malaria take ta zama ruwan dare.
Daga ƙarshe kuma likitan ya bayyana mana hanyoyin da za a bi don kaucewa kamuwa da wannan cuta.
Wane matakai al'umma ya kamata su ɗauka don kaucewa cutar malaria? Matakan da ya kamata su ɗauka su ne kamar haka: Na ɗaya, yin amfani da gidan sauro wanda ake kira ITN, insecticide treated net, lokacin da za a yi bacci. Na biyu, yin amfani da maganin kashe ƙwari, ma'ana maganin fesa ƙwari wato insecticide, musamman ta fuska uku. Na farko, yin amfani da abin da ake cewa spraying, ma'ana feshi a gidajenmu, ko gwamnati ta ɗau nauyin yi a gidajenmu da guraren da sauro yake. Abu na biyu, abin da ake cewa larvicide, ma'ana a bi dukkan kwatocinmu da duk inda ruwa yake tsaye wanda yake bayuwa izuwa sauro ya ajiye ƙwayayensa, a bi a yi wannan, shi kuma zai bi duk ya kashe ƙwayayen sauron nan da aka zuba a cikin wannan ruwa da baya tafiya ko na magudanan ruwanmu. Abu na uku, akwai abin da ake cewa fumigation, shi ne da daddare za a zo a fesa wani magani na hayaƙi wanda shi kuma zai bi dukkan sauron da yake waje da wanda yake cikin gidaje ma duka ya kashe, wanda wannan aikin gwamnati ne gaskiya da kuma unguwanni da suke da ƙarfi, da kuma ko da marasa ƙarfin, in dai da haɗin kai ana iya siye a yi domin kare kai daga wannan. Abu na uku, a guji dukkan wani hanya da sauro zai ciji ɗan adam. Misali, kafin bacci idan ana hira, to a sa kayan da za su hana sauro ya ciji mutum, ko kuma a shafa maganin sauro na shafawa, shi ma zai taimaka wajen hana sauron ya ciji ɗan adam. Abu na uku, abin da ake cewa environmental sanitation, ma'ana tsaftar muhalli. Tsaftar muhallin nan ta haɗa da yashe magudanan ruwanmu, hana ruwa wanda baya gudu ya tsaya, ma'ana duk inda ruwa yake, abin da ake cewa stagnant water, ruwan da baya gudu, to a kau da shi. Haka kuma dukkan inda ciyayi suka fito A kewayen gidajenmu, mu nome wannan ciyayin domin shima guri ne da sauro yake samu ya yaɗu. Abu na biyar, yin amfani da vaccination kamar yadda muka faɗa ɗazu, ma'ana allurar rigakafi don taƙaice yaɗuwar cutar malaria da kuma rage mata tasiri yayin da ya ciji ɗan Adam. Abu na shida, saurin zuwa asibiti yayin da mutum ya ji wasu alamomi na zazzaɓin cizon sauro, kamar misali kasala, rashin ɗanɗano a baki, ciwon kai, zazzaɓi ko amai da sauransu. Mutum yai sauri ya je asibiti domin a yi gwaji a tabbatar cewa malaria ce, domin ba ita kaɗai take da irin waɗannan alamomin ba. Abu na bakwai, yin amfani da maganin rigakafi, musamman mata masu juna biyu, idan sun je awo akan ba su wannan maganin da ko da sauro ya cije su zai hana tasiri a jikinsu balle ya sami ɗan da yake cikinsu.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka dafa shirin ya zo gare ku, dukkaninmu ƙarƙashin shugaban sashen shirye-shirye na wannan kafa, Ahmad Adam Muhammad ne ya shirya shirin, ni Fatima Mukuta na Ɗanbata da na karanto nake cewa mu kasance a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin.